Me yasa muna 'yan ƙanana 1960s, 1970s har zuwa 80s iyayenmu sukan yi azumi 30? Amma me yasa yanzu aka komo ana yin azumi 29? Wannan tambayar mutane suna yawan yin ta. Kun san kafin shekaru 3, to abin da ya baya ka ɗibi har kusan shekaru 15 da suka wuce, azumi 29 galibi ake yi. Ina fatan kun lura da wannan. A daidai wannan tsakani ne mutane suka yawaita wannan tambaya: me yasa ba a yin azumi 30? Me yasa da 30 ake yi? Me yasa ake yin 29 a yanzu? Me yasa ba a cika 30 a halin da 30 ake yi? Ina so ka natsu da kyau ka gane cewa a lokacin da ake yin 30 ɗin nan akwai matsala ta sadarwa. Idan aka ga wata a garin Bungudu da ke jihar Sokoto a wancan lokacin, wadda yanzu Bungudu tana Zamfara, idan aka ga wata a garin Talatan Mafara da ke Sokoto a wancan lokacin, yanzu tana Zamfara, ko kuma aka ga wata a garin Aleru da ke jihar Sokoto, wadda a yanzu tana jihar Kebbi, wani lokacin za a share kusan wuni guda ba a samu an iya bugo waya gidan rediyon Najeriya Kaduna ba. Ni na rayu zamanin da na ga haka, jama'a, amma bari in ɗauko muku misali ƙwaya ɗaya. Akwai randa a can Sokoto ya tabbata wurin Sarkin Musulmi Abubakar na uku an ga wata, amma an rasa yadda za a iya bugo waya. Waya ta ƙi shiga, domin wayar ta da ba irin wannan bace taka ta zamani. Waya ce dukan ƙato, da Hausa kenan, analog. Wani lokacin haka siddan za ta ɗauke sai sanda ta ga dama ta dawo. To kaga a wannan lokaci aka yi a bugo waya aka kasa, ba a samu waya ba sai kusan ƙarfe 1 na rana, bayan mutane sun wuni suna cin abinci. Muna zaune a kasuwar Sabon Gari, a nan inda telolin nan suke a ƙofar gidan iya. 1980 ne wannan abin ya faru. Sai aka ce, "Jama'an musulmi, ga wata muhimmiyar sanarwa daga fadan mai alfarma Sarkin Musulmi." Mu teloli ne a lokacin. Akwai wani baduku kusa da mu, dan Borno, sai ya ce, "Wallahi ƙarya ne, sai na shanya furata tukuna." Sai da aka yi min damu, ya ce a kashe rediyon sai ya sha furar shi tukuna. Ya san kawai ƙarshen sanarwa ita ce an ga wata, da haka jama'a su kama bakin shi. Ya ce a wallahi sai ya sha furar shi tukuna, sai da aka yi mai damu sannan za a ce an ga wata. Kaga watan baran nan aka gan shi ba, an ga watan ne tun da daddare, amma waya ta ƙi shiga daga Sokoto zuwa Kaduna a lokacin. Za ka hada da yanzu? Idan waya ta ƙi shiga yanzu, sai a koma ta intanet. Idan ya ƙi yanzu, sai a samu injiniyoyi yanzu nan sai su tada ƙaramin skeletal na ainihin visa da wannan DSTV sai su tayar. Yanzu nan za su iya haɗa ya ƙaramar waya wadda za a bugo temporary, saƙo da ya shiga koda ta hoto ne, ko kuma saƙo ya shigo koda ta message. Ba yadda za a yi a yanzu, insha Allahu, in dai akwai sararin samaniya kuma akwai injiniyoyi a garin, ba yadda za a ce saƙo ba zai isa ba. To kun ga za ka haɗa wannan zamanin da wancan zamanin? Ba zai yiwu ba. Saboda haka a wancan zamanin, gaskiyar lamari, abin da galibi yake sa ake yin azumi 30 shine rashin hanyoyin sadarwa masu nagarta ko kuma wadatattu. A yanzu sun wadatu. A nan ne za ka jinjina wani babban malami da ya rasu kusan shekaru 30 da ta gabata ko fiye da haka, Ahmad al-Ghumari, a cikin littafin shi mai suna Taujihul Anzar li Tauhid al-Alam al-Islami fi Sawm wal Iftar, ya ce fuskantar da nazarin duniya zuwa ga cewa azumi ya kamata a yi shi rana ɗaya kuma a sauke shi ainihin rana ɗaya, a yi Arafa rana ɗaya, a yi layya rana ɗaya. Wannan malamin ya rubuta wannan littafi tun kusan shekaru 60 da suka gabata. Yana ishara akan cewa abin da ya dace a yi kenan, musamman na'urorin sadarwa sun samu. Wannan lokacin, ka dubi irin lokacin da yake magana, me kake tunani da inda Ahmad al-Ghumari ya rayu zuwa yanzu? Don haka gaskiya Idan dai har mutanen Sokoto in sun ga wata za su iya bugawa mutanen Gombe, mutanen ainihin Jalingo in sun ga wata za su iya buga mutanen Argungun, wanda haka abin yake a yanzu. To kaga yana da wahala a irin wannan zamanin kenan azumi ya iya kasancewa guda 30. Sai dai abu ɗaya, mutanen Argungun in suka ga wata to su tabbatar da nagartacciyan ganin wata kafin su buga mutanen Wukari. Mutanen Talatan Mafara in sun ga wata kafin su buga mutanen Azare su tabbatar da cewa gaskiya sun ga wata. To in har ya tabbata cewa mutanen Azare sun ga wata, to babu dalilin da zai sa mutanen garin Bunza da ke jihar Kebbi in sun ji labari ba za su ɗauki ainihin azumi ba. To in kun fahimci waɗannan bayanan, to kaɗai abin da suke fayyace mana shine insha Allahu ta'ala in dai har za a yi aiki da waɗannan ƙa'idojin, to yana da wahala kuma ka ji an sake yin azumi 30 kenan. To ta iya yiwa ka ce yaya tare da wannan magana, to gashi kuma yanzu an dawo 30 ɗin ake. Kamar yadda na faɗa maka, wancan ƙorafin wasu jahilai ne suka rinka yi, amma sai kuma ya tasiri ga sarkin musulmi da majalisar sarkin musulmi. Shi ya sa a 2011 abin da ya ja rikicin kenan a majalisar sarkin musulmi. An zo mishi da labarai ga mutane sun zo fadar ka, ga su nan malamai ne sun zo za su tabbatar maka da ganin wata, kawai sai kashe wayar shi. Ya ce ya riga ya yanke shawarar cewa ba za a yi azumi gobe ba, don haka sai jibi kawai. To kun ga wannan kuskure ne. Na? A lokacin ba za a ɗauki azumi gobe ba sai zuwa jibi. To abin da muke kira zuwa ga musamman matsalolin ganin wata sun fi faruwa daga Sokoto, ga wajejen garin Shagari, wajejen garin Yabo, wajejen garuruka ire-iren waɗannan. Abin da muke kira zuwa ga waɗannan mutane, mutanen Wurno da Alƙalawa da makamantansu, Allah ya saka muku da alheri, jikokin Shehu kuke. Amma dan Allah ku rinka samun nagartacciyar hanya da in kun gabatar da bayani za a iya karɓe. Domin bara wasu malamai sun bugo mini waya suna ƙoƙarin in yadda da labarin da suka ji cewa mutanen Illela da mutanen Wurno da mutanen gari kaza da gari kaza da gari kaza a Sokoto sun ga wata. Sai na ce abin da za a yi, ku bani lambobinsu in yi magana da su. Ko da aka bani lambobinsu, duk wanda na bugawa, kai ne aka ce ka ga wata? Sai ya ce a'a, ni ma a anguwanmu ne wani saurayi ya ce ya gani. Sai in ce nemo min saurayi, sai ya ce ai akara makallawa yanzu ba zan iya gane shi ba. To tsakani da Allah jama'a, wannan yanzu ya kai ya iya saba abin da al'umma suka karkata a kai da irin wannan labarin? Wannan shine uzurin da na baiwa su Malam Bello Yabo da su Malam Musa Lukuwa da almajiransu a bara a matsayin uzuri na farko da zai sa ni ba zan iya gamsuwa ba. Uzuri na biyu kuma shine magana da na faɗi. Ko da waɗannan mutanen Illela da mutanen wuri kaza sun iya tabbatar mana da cewa sun ga wata, to muna da sauran matsala wadda ita ce yanzu wannan ganin wata nasu mafi yawancin musulmi sun yarda da shi za su yi azumi a wannan rana? A'a, ‘yan kaɗan ne daga cikin musulmi suka gamsu. To gaskiya ba za mu bi ‘yan kaɗan ba, za mu bi masu yawa ne saboda wancan hadisin. Jama'a kuna fahimta da kyau?